الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
بسم الله، الحمد لله، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اخلص لنا أعمالنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيها شيئا. أما بعد، فأحييكم جميعا بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan Dogire, Jimeta, Yola, a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 18 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1441, wanda ya zo daidai da lissafin Nasara 13 ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Makon da ya gabata mun kwana a aya ta 124 cikin Suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi a cikin aya 125, Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa idh ja'alna al-baita mathabatan linnas."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والآكفين والركع السجود.
Barakallahu fik. To wannan ita ce aya ta 125 a cikin Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa idh ja'alna al-baita mathabatan linnas." Ka tunatar da su, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaika wa sallam, Ka tunatar da su lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ɗakin Ka'aba ya zama matattara ga mutane. Ɗakin Ka'aba Allah ya mai da shi ya zama matattara ga mutane. Kowane ɓangare na musulmi to za ka iya gamuwa da shi a ɗakin Ka'aba. Waɗanda suka je aikin haji sun shaida wannan. Za ka ga al'umman duniya ta musulmi ta kowane ɓangare na duniya za ka gani, daga ko'ina za ka gani. To wannan alkawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓangarorin duniya baki ɗaya za su haɗu a wannan ɗaki mai alfarma, shine ɗakin Ka'aba, domin aiki na ibada wanda shine aikin haji ko aikin umra. To wannan alkawari ne na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ɗakin ya zama matattara wurin taruwan jama'ar musulmi. To shine a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka tunatar da su yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ɗaki mai alfarma, shine ɗakin Ka'aba, ya zama masabatan linnas, matattara ga mutane, wurin taruwan mutane. Al'umma musulmi baki ɗaya suna haɗuwa a wannan wurin. Sannan kuma ka ba su labari cewa wannan ɗakin Ka'aban wa amna, wuri ne na aminci. Allah ya sanya shi ya zama wuri amintacce. Duka duniya za su haɗu, amma ba za ka ji an cutar da wani ba. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba da labari, ya ce mutum zai haɗu da wanda ya kashe masa uba a ɗakin Ka'aba, amma ba zai kashe shi ba. Zai haɗu da wanda ya kashe masa ɗan uwa, ba zai masa komai ba. Zai haɗu da wanda ya kashe masa mahaifiya, amma ba zai masa komai ba. Saboda Allah ya sanya ɗakin ya zama ɗaki ne na aminci, ɗaki mai alfarma, matattaran jama'a, sannan wuri ne na aminci. Duk wanda ya shiga wurin, Allah ya ce ya zama amintacce, baya halatta a kashe shi, ko da mai laifi ne. Da mai laifi wanda ya cancanci kisa, alkali ya yanka masa hukunci na kisa, sai ya gudu ya shiga ɗakin Ka'aba, to bai halatta a bi shi a ɗakin Ka'aba a kama shi a je a kashe shi ba, bai halatta ba. Sai dai a bari zuwa lokacin da zai fita da kansa, to shi kenan in ya so sai a kama shi. Amma yana cikin ɗakin Ka'aba, to ya samu aminci, ko da mai laifi, balle kuma wanda bai da laifi. To abu na biyu sai Allah ya ce, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ku riƙi maqamu Ibrahim ya zama wurin sallah. Maqamu Ibrahim ɗin nan ku riƙe shi a matsayin wurin sallah. Idan kun idar da ɗawafi, to ku zo bayan maqamu Ibrahim ku yi nafila raka'a biyu, idan kun samu daman yin haka. Amma idan baka samu daman yin haka ba, a ko ina a cikin harami in ka yi nafila yayi. Amma da za ka yi shi a bayan maqamu Ibrahim, to da shi ne ya fi. To kila wani zai tambayi menene maqamu Ibrahim? Maqamu Ibrahim wani wuri ne, wani dutse ne, wani dutse ne wanda Annabi Ismail alaihi salam ya kawo wa mahaifinsa, shine Annabi Ibrahim, a lokacin da suke gina ɗakin Ka'aba. Suna gina ɗakin Ka'aba, suna gina ɗakin Ka'aba, to ya kai wani, wato wani wuri da tsayin Annabi Ibrahim ba zai kai ba. To shine ɗansa Annabi Ismail ya je nemo masa wani katon dutse, sai ya zo ya aje masa, sai ya taka wannan dutsen domin ya ƙara tsayi. To wannan dutse wanda Annabi Ibrahim ya taka, to sai kafafunsa suka bayyana akan wannan dutse. Kafarsa gaba ɗaya ya bayyana akan wannan dutsen ne, hadda ma yatsunsa guda biyar sun bayyana a jikin wannan dutse, wanda shine maqamu Ibrahim. Idan ka je ɗakin Ka'aba, to ka je ta ƙofan ɗakin Ka'aba. Ga ƙofan ɗakin Ka'aba ta nan ɓangaren dama, wannan shine Hajarul Aswad. To ɓangaren hagu kaɗan ta ƙofan Ka'aba ɗin, kaɗan tafi kaɗan ta hagu, za ka ga wani glass, an sa wani glass. To a jikin glass ɗin in ka leƙa, To za ka ga wani dutse. To a jikin dutse ne za ka ga wato kafa na Annabi Ibrahim alaihi salam, kafafuwansa gaba ɗaya dukansu biyu suna kwance a jikin wannan dutse. Allah ya bar shi domin ya zama aya daga cikin ayoyinsa, aya ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi umarni cewa a riƙi wannan inda Annabi Ibrahim ya taka ya ci gaba da ginin ɗakin Ka'aba, a riƙe shi wurin sallah, a yi nafila a wajen. Shine Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ku riƙi maqamu Ibrahim ya zama wurin sallah. Daga ƙarshe sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wahidna ila Ibrahim, sannan mun yi umarni zuwa ga Annabi Ibrahim, mun umurci Annabi Ibrahim wa Isma'il da kuma annabi Isma'il, dukansu biyu mun umurce su an tahira baiti, an tahira baiti ya litta'ifin, cewa ku tsarkaka min ɗakina wanda shine ɗakin Ka'aba, ku tsarkaka shi, ku hana bautan gumaka a ciki. Duk wani gunkin da ke ciki ku fitar da shi, duk wanda ya ƙoƙarin ƙara shigar da wani gunki ku hana, ku tsarkaka shi daga bautawa wani abu ba Allah ba. To shine an tahira baitiya, ku tsarkaka min ɗakina wanda shine ɗakin Ka'aba, in ji Allah. Litta'ifin, domin ɗakin ɗin ya zama ga masu yin ɗawafi kaɗai, ɗakin Ka'aba ya zama na masu ɗawafi kaɗai. Wal'akifina, da kuma masu bauta, ya zama bautan Allah kaɗai za a yi a wannan ɗaki, ɗakin Ka'aba, daga sallah, ɗawafi, karatun Alƙur'ani da sauran abin da Allah ya yarda da shi. Kamar misali Allah ya ce wa rukka'i sujud, da kuma masu sallah suna ruku'i suna yin sujada. To aikin da za a dinga yi a ɗakin Ka'aba kenan shine bautan Allah, a yi sallah, a yi ɗawafi. Wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan da za a yi a ɗakin Ka'aba kenan, wato shine aiki na ibada. To wannan aya sai ta nuna muhimmancin wannan ɗakin, ya nuna muhimmancin wannan ɗakin wanda shine ɗakin Ka'aba, ya nuna muhimmancinsa. To shi yasa al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ya ce wannan ayan ta nuna mana darajar ɗakin Ka'aba. Yace yuzkaru sharaful bait, ya ce wannan ayan sai ta nuna daraja na ɗakin Ka'aba, wa ma ja'alahu mawsufan bihi shar'a, sannan da abin da Allah ya siffanta ɗakin ɗin wanda za a aikata a shar'ance shine a yi nafila, a yi ɗawafi, a yi karatun Alƙur'ani, a yi zikiri, a yi abin da Allah ya yarda da shi, a nisanta bautawa wani abu ba Allah ba a wannan ɗakin. Sannan ɗakin ɗin Allah ya sanya shi ya zama mahallan tashtaqu ilaihi arwah, wani wuri ne wanda zukatan masu imani suke kuɗayi zuwa gare shi. Duk wanda yake da ƙarfin imani to zaka samu yana da kuɗayin ya je ɗakin Ka'aba. Za ga mutum ya je aikin haji ya sha wahala, a lokacin da zaka tambaye shi zai ce ba zan sake zuwa aikin haji ba, amma bar shi ya dawo ya yi watanni kaɗan, da zaka sake tambayansa, Alhaji zaka sake kuma aikin haji kuwa? Zai ce ƙwarai da gaske, Allah ya mai da mu. Saboda Allah ya sanya ƙaunan ɗakin Ka'aba a wannan wurin. Duk wanda kaga baya son zuwa ɗakin Ka'aba, baya son ya je inda Ka'aba take, to alaman imaninsa akwai rauni kenan. Alaman imaninsa akwai rauni. Domin Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi addu'a, ya ce faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ya Allah ka sanya zukatan mutane ya dinga karkata zuwa ga wannan ɗakin, shine ɗakin Ka'aba. Ya Allah ka sanya zukatan mutane su zama suna bege, suna kwaɗayin su zo ɗakin Ka'aba, shine ɗakin mai alfarma. Wannan addu'a ce wanda Annabi Ibrahim ya yi a lokacin da ya zo ya aje matarsa Hajar da kuma ɗansa Annabi Ismail a wannan wurin. To ya yi wannan addu'an kamar yadda za mu zo mu karanta daga baya. Idan muka karasa bayanin Ibn Kathir sai mu karanta ayoyin. To saboda haka Imam Ibn Kathir Yace wannan hukunci ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya zukata na masu imani su dinga karkatowa zuwa ga wannan ɗaki mai alfarma, shine ɗakin Ka'aba. To wannan sai ya ba wa ɗakin Ka'aba girma da ɗaukaka, ta yadda in ka ji ba ka son zuwa ɗakin Ka'aba, to hakika ka samu rauni na imani. To sannan abu na biyu kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita lada ga wanda ya zo wannan ɗakin ya yi ibada. Wato ibadan da za ka yi a Ka'aba, to za a ninka shi ninkin ba ninkin sama da in ba a ɗakin Ka'aba ka yi ba. Ana ninka ladan ɗin so 100,000, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maimakon a baka lada ɗaya, to sai a baka lada 100,000. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun fil masjidil haram afdalu min 100,000 sala fi ma siwa. Yin sallah a ɗaki mai alfarma, shine ɗakin Ka'aba, sallah ɗaya, ko sallan farilla ko sallan nafila, to lada 100,000, lada 100,000 in kai sallan nafila ko sallan farilla, ko wace sallah, ko sallan nafila ko sallan farilla ko sallan gawa, kowace sallah lada 100,000. Malamai suka ce hadda sauran ibadu, zikirai da za ka yi da sauran ibadu da za ka yi duka, za a ninka maka ninkin ba ninkin zuwa wannan adadin 100,000 za a ninka kowane guda ɗaya. To wannan sai nuna maka muhimmanci wannan ɗakin, ta yadda ana ninka lada ninki mai yawa. To haka kuma zunubi, aikata zunubi a ciki shi ma ana ninka shi. To shi yasa idan mutum ya je Ka'aba, to lalle ya nisanci sabo. Yadda ake ninka lada, to haka ma zunubi ana ninka shi, za a ninka shi shi ma ninkin ba ninki. Asali zunubi ba a ninka shi, in kai guda ɗaya, guda ɗaya za a rubuta. To amma in a Ka'aba kai, to za a ninka shi shi ma. To wannan sai nuna mutum ya nisanci sabo a ciki. A cikin suratul Hajj, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda ma ya yi nufin ya je ya yi barna a ɗakin Ka'aba, to za mu rubuta mishi zunubi kuma za mu yi alkawarin azabtar da shi tun kamin ma ya aikata, kamar yadda ayoyi suke nuna haka a cikin suratul Hajji. Ka duba aya ta 25 a cikin suratul Hajji, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina kafaru wa yasudduna an sabilillah wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa al-'akifu fihi wal bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin nudhiquhu min adhabin alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina kafaru, lallai waɗanda suka kafurta. Allah yana magana da kafuran Makka, to amma ya shafi kowa da kowa, ya shafi kowa da kowa, bai taƙaita akan kafiran Makka kaɗai ba. Sai Allah ya ce innal ladina kafaru, lallai waɗanda suka kafirce wa Allah, suka ƙi yin imani da Allah, wa yasudduna an sabilillah, sannan kuma suna kaucewa daga tafarkin Allah. Idan aka ce musu su zo su bi ga hanyar Allah da za ta kai su aljanna, to sai su kauce su bi hanyoyin shaidan. Wannan laifin su na da yake nan, ba sa yi wa Allah da'a. Idan an ce musu su musulunta, su ce ba za su musulunta ba. To laifin su na biyu, wal masjid al haram, sannan kuma suna hana mutane isa ga ɗakin Ka'aba, shine ɗaki mai alfarma. Idan musulmi ya ce zai je ya yi ibada, sai su hana shi. Suna hana mutum shiga musulunci, suna hana mutum ya zo ya bauta wa Allah a ɗakin Ka'aba. Wanda ɗakin Ka'aba nan sai Allah ya ce allazi ja'alnahu lin-nas, wanda muka sanya shi domin mutane. Allah ya gina wannan ɗakin, ya sa an gina wannan ɗakin don bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce sawa'an al-akifu fihi wal bad, daidai ne wajen wannan bautan. Kowa yana da ‘yancin ya bautawa Allah, ko shi mutumin Makka ko shi ba mutumin Makka ba, shi mazaunin Makka ne ko shi ba mazaunin Makka ba. Kowane musulmi to yana da ‘yanci, yana da iko, yana da haƙƙi ya zo ya bauta wa Allah a wannan ɗaki. Bai halatta ga mutanen Makka su hana shi ba. To daga ƙarshe sai mahallu shahi, sai Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, duk wanda ya yi nufin Aikata saƙo, aikata aikin zunubi a wannan ɗaki mai alfarma, to kamin ya aikata, nudhiqhu min azabin alim, mun yi alkawarin za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi tun kamin ma ya aikata. Wani sai ya yi nufi a zuciyarsa, bari ya je ɗakin Ka'aba domin ya je ya yi barna, domin ya kai koken, ko don ya je ya yi sane, ko don ya je ya yi bara, ko ya je wani laifi dai. To tun kamin ya aikata, to tuni Allah ya fara rubuta masa zunubi, kuma da zai mutu da Allah zai sanya shi a cikin wuta wanda zai hadu da azaba mai raɗaɗi a ciki. To a ayoyi na gaba sai Allah ya ce wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayt, wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayt. Ka tuna musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama lokacin da muka nuna wa Annabi Ibrahim inda ɗakin Ka'aba yake. Da Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba, ya sake gina ɗakin Ka'aba, to sai Allah ya tura mala'ika ya zo ya nuna masa to nan ne inda ɗakin Ka'aba yake, nan ne inda ɗakin Ka'aba yake, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tura mala'ika ta kanas ya zo ya nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala ya tura mala'ika ta kanas ya zo ya nuna wa mala'ika, Allah ya tura mala'ika ya zo ya nuna wa Annabi Ibrahim inda Ka'aba take, inda Ka'aba take, cewa nan ne bigire na Ka'aba. Saboda haka sai Annabi Ibrahim da kuma ɗansa Ismail suka kama tona foundation na ɗakin Ka'aba daga inda mala'ika ya nuna musu. To shine a wannan ayan Allah ya ce wa idh bawwa'na li Ibrahim makanal bait, ka tuna musu ya kai Annabi Muhammad lokacin da muka nuna wa Annabi Ibrahim bigire na ɗakin Ka'aba, ga inda ɗakin Ka'aba yake, saboda haka ya kama gini kawai daga wannan guri. To amma in ya gama ginin din akwai sharadi guda ɗaya, shine Allah tushrik bi shay'a, kada ka haɗa bautana da wani abu, kada ka haɗa bautana da bautan wani abu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawatar da Annabi Ibrahim ɗin shi kansa cewa lallai ne ya tsarkake ibada, duk ibadan da zai yi ya yi don Allah. Sannan wa tahhir baitiya, sannan wannan ɗakin nawa ka tsarkake shi, litta'ifina, ga waɗanda za su yi ɗawafi, wal qa'imina, da waɗanda kuma za su tsaya su yi sallah, su yi nafila a ciki, war rukka'i sujud, haka kuma wato waɗanda suke sallah suke ruku'i. Wasu malaman tafsiri kuma suka fassara litta'ifin ga waɗanda suke ɗawafi, ma'ana baƙi. Ka shirya wannan ɗakin domin baƙi, ka gera shi idan baƙi sun zo, waɗanda ba mutanen Makka sun zo, to su samu inda za su yi ibada. Sannan alƙa'imina kuma waɗanda suke mazaunan Makka ne, to su ma su samu wurin bauta, shine ɗakin Ka'aba, ɗaki mai alfarma. Sannan warruka sujud, da kuma waɗanda za su dinga ruku'i suna sujada, wato suna sallah kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da umurtan Annabi Ibrahim cewa wa addin fin nas, ka yi kuwa ya kai Annabi Ibrahim, ka yi kuwa ka sanar da mutane Allah ya wajabta musu aikin haji. Ka sanar daga yau, tun da ɗakin Ka'aba an gama gina shi, to shikenan yin aikin haji ya zama wajibi. Saboda haka ka yi kuwa ka sanar cewa a zo a yi bauta, a yi bautan Allah a wannan ɗaki. To idan ka yi wannan yekuwan, ya tuka rijalan, duka mutane za su zo maka, wasu za su zo da ƙafa, wa ala kulli dhamirin, wasu kuma za su zo akan kowane raƙumi ramamme. Sai malamai suka ce abinda ake nufi da wannan shine abin hawa, wasu za su zo da ƙafa, wasu kuma za su zo da abin hawa. To abin hawan zai rame saboda wahala, domin Makka sahara ce, sahara, dabban ba za ta samu abin da za ta ci ba, balle ma abin da za ta sha, saboda haka za ta rame. To shi yasa Allah ya ce to wasu za su zo da kafa, wasu kuma za su zo da ababen hawa. To kaga yanzu ana zuwa da ababen hawa, da ana zuwa da raƙuma da jakuna, Daga baya aka koma da motoci, daga baya kam da jirage ake zuwa. A da ana zuwa da kafa, ko mu ma mun sani shekara 40 baya ana zuwa da kafa Makka. Mutane Najeriya ma suna zuwa Makka da kafa. Sai mutum ya tafi Sudan, daga Sudan sai ya shiga jirgin ruwa, shikenan ya tsallaka ya shiga garin Makka. To wannan sai nuna wato Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta aikin haji kenan ga wanda ya samu ikon zuwa. Wajibi ne, yana daga cikin rukunai na musulunci guda biyar cewa a yi aikin haji. To me fa'idar da za su samu idan suka je aikin hajin nan? To sai Allah ya ce liyashhadu manafi'a lahum, domin za su samu fa'idoji da yawa idan suka je wannan aiki. Za su samu fa'idoji na duniya, za su samu kuma fa'idoji na lahira. Daga cikin fa'idoji na duniya da za a yi ko da za a samu, akwai kasuwanci. Waɗanda suke ‘yan kasuwa suna riƙe abubuwa wato na sayarwa, sai su je su sai da shi su samu riba. To kaga nan gurin an samu fa'ida na duniya. To sannan kuma za a samu fa'idoji na lahira. Fa'idojin lahira da za a samu, za a yi ibada, za a sauke farilla na aikin haji wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta shi ga wanda yake da iko. To kaga an sauke farilla na ɗaya. Sannan na biyu kuma ga waɗanda suke ɗan kasuwa sun kai ababen sayarwansu, saboda haka sun ci riba biyu kenan, sun daki tsuntsu ɗaya da dutse guda biyu, ga ibada sannan kuma ga kuma kasuwanci, ga kuma kasuwanci. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshe sai ya ce kuma wanda aikin hajinsa ya zamanto tamattu'i ko kiran, to wajibi ne a gare shi ya yanka dabba. Wajibi ne a gare shi ya yanka dabba ga wanda aikin hajinsa ya kasance kirani ko tamattu'i, to akwai hadaya a kan shi. So da ƙarshe sai Allah ya faɗi yadda za a raba naman ɗin, naman hadaya ɗin. Sai Allah ya ce fakulu minha, wani ɓangare ku ci, wani ɓangare kuma ku ba da sadaka, ku ba wa mabukata. To haka ma wanda bai je aikin haji ba, idan ya yi layya, to shi ma abin da zai yi kenan, ya ci wani ɓangare na naman layyan ɗin, wani ɓangare kuma wato ya ba da sadakansa. Wasu malamai suna cewa zai ƙara ɓangare na uku, shine ya yi kyauta, domin wasu ba sa cin sadaka, to amma suna cin kyauta. To saboda haka wannan duka yana nuna mana muhimmancin wannan ɗaki mai alfarma, shine ɗakin Ka'aba. A wata ayan Allah ya gaya mana muhimmancin wannan ɗakin, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas. Ka sanar da su, ka ba su labari ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, cewa Allah ya sanya wannan ɗaki mai alfarma ya zama madogara ga mutane, ya zama madogara ga mutane. Ma'ana za su samu fa'idoji dangane da wannan ɗakin. Shine al-Imam Ibn Kathir ya ce yurfa'u anhum bi sababi ta'zimiha as-su. Yace idan ana girmama ɗakin Allah nan, to Allah zai ɗauke mana masifu da bala'i mai yawa a lokacin da muka girmama wannan ɗakin. To kaga a nan mun samu riba na wannan ɗakin, shine Allah ya ɗauke mana bala'i, ya kare mu daga bala'i. To lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya kawo ɗansa Ismail da kuma matarsa Hajar ya aje su a ɗakin Ka'aba, to haƙiƙa Annabi Ibrahim ya yi addu'o'i masu yawa ga wannan ɗakin. Addu'o'in in kana son ka same su, ka duba suratu Ibrahim daga aya ta 35 har zuwa aya na 41. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauko matarsa, ita ce Hajar, ga kuma ɗansa Ismail, ya zo ya aje a daji. A lokacin Makka daji ne, daji, ba gida ko ɗaya a wajen.
Babu mutum ko ɗaya a wajen. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi cewa ya ɗauki wannan matan ya zo ya aje ta wannan wuri. Kuma Annabi Ibrahim mai biyayya ne ga Allah, bai ce ya Allah to dawa dawa za su zauna ya Allah, a'a, bai faɗi haka ba. Lokacin da ya zo ya aje matan ma shikenan, ya aje matan ga matan Hajar ga kuma ɗanta Ismail, sai ya aje musu wani salka na ruwa, sai mu ce wani bokati na ruwa ko galon na ruwa, ga kuma ɗan abinci kaɗan a wani salka shi ma. Shikenan yana aje su ya kama hanya ya tafi, ko sallama babu, babu maganan na tafi, a'a, ya kama ya juya yana tafiya kawai. Matan shi ta kama kira, ya ce a nan za ka bar mu? Ko amsa a baya, yana ta tafiya kawai. Yanzu a nan za ka bar mu a cikin dajin nan? Ba amsa. Daga ƙarshe sai matan ta ce Allahu amaraka bi hada, to shin Allah ne ya umurce ka ka kawo mu ka aje mu a cikin wannan dajin? Sai kan shi haka kenan, eh Allah ne ya ce in aikata haka, Allah ne ya ce in aikata haka. Shikenan ba wani magana, kama hanya ya tafi. Kisan tana da tsawo, ba za mu karasa ba. To shikenan lokacin da yake tafiyan din yana addu'a, yana addu'a, yana cewa rabbi ij'al hadha albalada amina, ya Allah ka sanya wannan garin wanda shine garin Makka, ka sanya garin din ya zama amintacce, ya Allah ka sanya garin ya zama amintacce, ba za a yi kisan kai a ciki ba, ba za a yi fashi ba, ba za a yi zalunci ba, ba za a yi wani aiki na ta'addanci a ciki ba. Yana tafiya yana addu'a Annabi Ibrahim yana cewa ya Allah ka sanya wannan ɗakin ya zama amintacce, sannan wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam, sannan ya Allah ka nisantar da ni da zurriyata, ka nisantar da mu gaba ɗaya daga bauta wa gumakai. Ya Allah ka tsare mu daga bauta wa wani abu ba Allah ba. Sai Annabi Ibrahim ya ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, domin waɗannan gumakai ya Allah sun halaka tsewa daga cikin mutane, ya Allah tsewa sun koma suna bauta wa gunki ba kai ba ya Allah. Saboda haka ya Allah ka nisantar da ni da zuriyata gaba ɗaya daga bautawa wani abu ba kai ba. Saboda haka Allah ya amsa masa. Daga ƙarshe sai Allah subhanahu wa ta'ala yana magana a harshen Annabi Ibrahim sai ya ce faman tabi'ani fa innahu minni, ya Allah duk wanda ka sa ya bi ni to yana cikin al'ummata ranar tashin alkiyama, inda zan je nan ne zai je, shine aljanna. Wa man asani, wanda kuma ya saba mini ya ƙi na, fa innaka ghafurur rahim, to kai mai gafara ne mai jin kai. Bai ce wanda ya saba masa Allah ya tsine mishi, Allah ya halakar da shi ba, ya ce a'a ka gafarta mishi shi din ma, ka gafarta mishi, ko da wanda wato ya ƙi na din ma ya Allah ka gafarta mishi. Daga ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin Annabi Ibrahim, ya ce Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a yana cewa rabbana inni askantu min dhurriyyati, ya Allah ni na aje wani ɓangare na zurriyata, wani ɓangare shine matarsa Hajar, ita ce amaryarsa, da kuma ɗansa Ismail. To uwar gida kuma ita ce Saratu, ita kuma ya barta a wani gari daban. To shikenan, to shine yana addu'a ya ce to ya Allah na aje wani ɓangare na zurriyata biwadin, a wani kori, ghairi dai zar'in, wanda babu shuki a ciki, shuki babu, ba za ka ga bishiya ba balle ka samu inuwa, babu, domin Makka sahara ne, sahara ba a ruwan sama balle ma tsirrai su fito, ila a shekara yi ruwan sama sau biyu sau uku shikenan, kaga ba za a samu itatuwa ba kenan. To shine yana addu'a ya ce ya Allah na ajiye iyalina, ita ce matata da ɗana, a wani wuri, a wani kori wanda shine Makka, babu shuki a wajen, inda baitikal Muharram, daidai ɗakin ka mai alfarma, shine ɗakin Ka'aba. Ya zo ya aje ta a daidai ɗakin Ka'aba. Sai ya ce rabbana li yuqimu sala, na yi haka ne ya Allah domin su tsaye da sallah. Wannan sai nuna maka muhimmancin sallah kenan. Li yuqimu sala, domin su tsaye da sallah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, saboda haka ya Allah ka sanya zukatan mutane su dinga karkata zuwa gare su. Wato Ita matan da ɗanta da kuma sauran mutanen Makka, ka sanya zukatan mutane su karkata zuwa gare su. Sannan warzuquhum, ya Allah ka ba su arziki min samarat, na 'ya'yan itatuwa. To Allah ya karɓi addu'an Annabi Ibrahim, duk da cewa ba a noma a wajen, amma duk wani ɗan ice da kake nema a duniya to za ka same shi kuma a Makka, har ma ya fi inda ma ake noman sa arha. Za ka sha mamaki, inda garin da aka nome shi to za ka samu arhan shi a Makka ya fi, saboda addu'a na Annabi Ibrahim alaihi salam. Kome ba a noma wajen, amma za ka ga abinci ya fi arha wajen. Allah ya amsa addu'an Annabi Ibrahim, ya ce ya Allah ka ba su arziki na ‘ya'yan itatuwa, la'allahum yashkurun, domin ko za su gode maka ya Allah. To saboda haka wannan sai nuna mana muhimmancin wannan ɗakin kenan, wanda shine ɗaki na farko a duniya. Ɗaki na farko, in kana neman ɗakin ibada na farko a duniya, to shine ɗakin Ka'aba. A cikin suratu Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari, ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakka. Farkon ɗaki wanda aka gina, wanda aka shirya shi a doron ƙasa domin bautawa Allah, to shine Makka, shine ɗakin Ka'aba alladhi bi Makka, wanda yake nan a garin Makka. Bakka nan shine Makka, lalladhi bi Bakka shine ɗakin Ka'aba wanda yake Makka. To shine ɗaki na ibada na farko a doron ƙasa. In kana neman ɗaki na ibada na bautawa Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa, to ɗaki na farko shine ɗakin Ka'aba wanda yake nan a garin Makka. Sannan kuma Allah ya ce mubaraka, ɗaki ne mai albarka, sannan wa hudan lil alamin, sannan shiriya ne ga halittu baki ɗaya. Zaka samu idan mutum ya je wajen sai ka samu imaninsa yana sabuntuwa, kaga imanin mutum ya sabunta. Sai Allah ya ce fihi ayatun bayyinat. A Ka'aban nan akwai ayoyin Allah bayyanannu, daga cikinsu maqamu Ibrahim, akwai inda Annabi Ibrahim ya taka kafafunsa sun bayyana a wajen. Za ga wannan dutsen wanda Annabi Ibrahim ya taka, kuma ga wato kafafuwansa sun bayyana. Sai Allah ya ce wannan wata aya ce daga cikin ayoyin Allah. Dutse fa, ka taka dutse kuma kafanka ya zauna kan dutsen, kaga sai da ikon Allah ko? Kai gobe ka guda taka dutse ka gani kafanka zai bayyana ko ba zai bayyana ba? Za ga ba zai bayyana ba. To amma wancan kuma saboda Allah yana son ya zama aya daga cikin ayoyinsa, to sai kafan Annabi Ibrahim, balma kafafuwansa duka biyu, yatsun dukansu sun bayyana akan wannan dutse, wanda shine ake ce masa maqamu Ibrahim. Maqamu Ibrahim kenan. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to lallai a riƙi wannan wurin ya zamanto wuri na ibada, a riƙe shi wuri na ibada. To shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo aikin haji, kamar yadda Jabir ibn Abdullah yake ruwaitowa, yake cewa a hajjatul wada na zo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama aikin haji. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin dawafi, to suna cikin dawafi sai Sayyidina Umar ya ce ya manzon Allah, wannan ba shine maqamu Ibrahim ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙwarai da gaske, ai shine maqamu Ibrahim. Sai Sayyidina Umar ya ce ya manzon Allah, yanzu ba za mu riƙe shi ya zama wurin sallah ba? Mu riƙe shi mana ya zama wurin sallah. To saboda haka take sai Allah ya saukar da wannan aya. Sai Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. To ku riƙi wannan wuri, wannan dutse inda kafafun Annabi Ibrahim ya bayyana, ku riƙe shi wurin sallah. Saboda haka ya zama sunna ga wanda ya je aikin haji ko umra, ko kuma wanda duk wanda ya yi dawafi, in ya gama dawafinsa to ya je bayan maqamu Ibrahim ya yi nafila raka'a biyu, idan babu cinkoso mai yawa kenan. Idan kuma akwai cinkoso mai yawa, to ka yi nafilanka a duk wani ɓangare daga cikin bangarori na ɗakin Ka'aba inda ka samu dama, ba lallai sai wajen ba. In ka ga za ka cutu Cunkoso ya yawa, sai ka bar wurin kawai, domin kada a je a cutar da kai. Amma in ka samu dama, to sai ka je ka yi nafila a wajen. To shi yasa hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, ka duba kitabut tafsir. A cikin Sahihul Bukhari ka duba kitabut tafsir, hadisi na 4483, hadisin Anas ibn Malik ya ce, qala Umar Ibn al-Khattab, Sayyidina Umar ya ce, wafaqtu rabbi fi thalath, na dace da Ubangiji na abubuwa guda uku. Akwai abubuwa guda uku sai in ce da ma an yi kaza, take sai aya ta sauka akan wannan har wurare guda uku. Yace wuri na ɗaya, qultu ya Rasulallah, nace ya manzon Allah, law ittakhadta min maqami Ibrahim musalla, ya manzon Allah, ina ma da ka riki wannan wuri na maqamu Ibrahim ya zama wurin sallah, wurin yin nafila. Take sai wannan ayan ta sauka, ita ce ayan da muke karantawa, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ku riki maqamu Ibrahim ya zama wurin sallah. Wannan wuri na ɗaya kenan. Sannan sai ya ce wuri na biyu kuma, ya ce ya Rasulallah, yadkhulu alayka albar wal fajir, ya ce ya manzon Allah, gidanka kowa yana shiga, da mutanen kirki da mutanen banza, kowa na shigan gidanka ya manzon Allah. To saboda haka ya manzon Allah, ina ma ka umurci matanka su dinga sa hijabi, su rufe jikinsu. Da Allah bai wajabta wa mata su rufe jikinsu ba, Allah bai wajabta ba. Sai Sayyidina Umar ya ba da shawara, ya ce ya manzon Allah, tunda gidanka nan kowa yana shiga, da mutumin kirki da mutumin banza, to wani kuma zuciyarsa akwai sha'awa, kada ya yi sha'awar ɗaya daga cikin matanka, kuma matanka iyaye ne a gare shi. So saboda haka ya manzon Allah, ina ma da za ka dinga umurtan matan su dinga sa hijabi, su rufe jikinsu. To take sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya cikin suratul Ahzab, ya ce ya kai manzon Allah, ka umurci matanka da ƴaƴanka mata da ƴaƴa mata na sauran muminai, ka umurce su su saka hijabi, su rufe jikinsu, kada wata ta bayyana jikinta a gaban wanda bai halatta, a gaban wanda ba muharraminta ba. To sannan wuri na uku kuma shine ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa matansa yaji, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa matansa yaji, sun ɓata masa rai. To saboda haka sai ya yi fushi, sun ɓata masa rai sai ya yi fushi. Ka duba fa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kana neman mata mafi nagarta, matan da suka fi nagarta, to su ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da haka kasancewansu su ma ɗan adam ne, sukan yi kuskure. To wata rana kawai sai suka ɓata wa manzon Allah rai, suka ɓata mishi rai. Da suka ɓata mishi rai, shikenan sai ya tafi masallaci ya zauna kwana 29. Wasu malaman tafsiri sun kawo suka ce sababin din shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son zuma, yana son zuma. To saboda haka ɗaya daga cikin matan, tunda ta san Annabi yana son zuma, to shikenan sai ta tanadi zuma sai ta aje wa Annabi. Tun lokacin da Annabi ya zo sai ta bashi zuma, tun lokacin da Annabi ya zo sai ta bashi zuma. Ta san Annabi yana son zuma. To Annabi kuma ya kasance a duwi ne kowane rana yakan zagaya matansa gaba da ya gaishe su, ya shiga ɗakin wance ya gaishe ta, ya shiga ɗakin wance ya gaishe ta, ya shiga ɗakin wance ya gaishe ta, har ya gaida su gaba ɗaya. Wannan shine ɗabi'ansa, zai je gaishe su gaba ɗaya. Daga ƙarshe sai ya koma ɗakin wacce yake ɗakinta sai ya zauna a wajen. To sai suka lura Annabi ya fi daɗewa a ɗaya daga cikin ɗakuna. Ka san irin wani abu na mata wanda ake ce masa kishi. Sun lura wani ɗakin ɗin kamin Annabi ya shiga ya fi daɗewa. Kila sauran ɗakunan za a yi minti 1, minti 2, wancan ɗakin kuma kila za a yi minti 5. Sai suka ce, ha, me ke faruwa ne? Annabi ya fi daɗewa wancan ɗakin ne. To sai suka gane ai wancan tana aje masa abin da yake so shine zuma, shine zuma. To shikenan sai suka shirya wani wato dabara, sai suka shirya wani dabara. Wasu malaman tafsiri suka ce waɗanda suka shirya wannan dabaran Su ne Hafsa da Nana Aisha radiyallahu anhuma. Hafsa da Nana Aisha radiyallahu anhuma, ɗakin su yana kusa da juna, ga ɗakin Nana Hafsa ga ɗakin Nana Aisha kusa da juna. Sai suka haɗa baki suka ce to shikenan, in manzon Allah ya shiga ɗakin ki to ki ce bakin ka yana wari. To haka kuma suka yi. Annabi yana zuwa sai suka fara rufe hanci, suna rufe baki haka. Annabi ke me ke faruwa? Sai suka ce ai bakinka yana wari. Annabi ce babu wani abu, ba wani abu, zuma ne na sha. Suka ce kai wannan ba zuma ba ne. Da ya shiga ɗakin ɗayan kuma ita ce Nana Aisha, ita ma ta ce bakinka na wari, me yasa? Sai ce wallahi zuma ne nake sha. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya rantsi ya ce to ba zan sake shan wannan zuman ba, ba zan sake shan zuma ba. Kaga a nan Allah Annabi ya haramta wa kansa abin da Allah ya halatta mishi shine shan zuma. Take sai Allah ya saukar da suratul tahrim. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya kai manzon Allah, me yasa kake haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka shine zuma, domin kawai ka daɗaɗa ma matanka kawai sai ka haramta abin da Allah ya halatta maka, alhali kai ma kana son abun, me yasa kake haka? Ayoyi suka sauka, suka sauka. Shikenan daga ƙarshe sai Annabi je gaya ma matan, ai wato shiri ne kuka yi. Sai suka ce to wa ya gaya maka? Sai ya ce nabba'ani al-alimul khabir, Allah shine ya bani labari, shiri kuka yi. To shine Sayyidina Umar kamin wannan ayan ta sauka, Sayyidina Umar ya ce to shikenan ku yi maza maza, yake gaya wa manzon Allah, ya je domin akwai ƴarsa Hafsa a gidan, ya ce ya ku matan manzon Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina tayarwa manzon Allah hankali, domin idan ba ku daina ba to Allah zai canza wa manzonsa mata wanda ya fi ku. Asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin, har zuwa ƙarshen aya. Sayyidina Umar ya je yana matarsa fada, ce ki shiga hankalinki, ku lura in ba ku mai da hankali ba sai manzon Allah ya sake ku gaba ɗaya, sai Allah ya bashi wasu mata ma waɗanda suke zawarawa da ƴan mata, sai batin wa abkara, ayan take cewa Allah zai haɗa masa zawarawa da ƴan mata, domin waɗanda suka shirya dabaran ne bazawara ce da kuma budurwa. Bazawaran ita ce Hafsa radiyallahu anha, budurwan kuma ita ce Nana Aisha radiyallahu anha. To Sayyidina Umar ya ce to ku shiga hankalinku, idan ba ku yi hankali ba sai manzon Allah ya sake ku, sai Allah ya bashi wasu mata wanda ya fi kuma alheri, waɗanda ba za su tayar wa manzon Allah hankali ba. To shine ita Hafsan take cewa ya abati, amma fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ma ya'idu nisa'ahu hatta ta'idahunna anta. Haduwa fa ya ce ya baba, to shin manzon Allah kan bai da abin da zai yi wa matansa wa'azi ne, sai kai ne zaka zo ka yi wa matansa wa'azi ne? Mu fa matan manzon Allah ne fa, mu matan manzon Allah ne. To da kai da manzon Allah wa ya fi iya wa'azi? Wa ya fi iya wa'azi? Su malamai suka ce to shikenan, sai ya ja kunninta ya yi mata gargaɗi, ki shiga hankalinki. To kuma bai daɗe ba sai ayoyin suka sauka, ayoyi daga cikin suratul tahrim suka sauka, suka ce to lallai ku tuba daga wannan laifin, ku tuba maza maza maza, in ba haka ba asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin, har zuwa ƙarshen aya. Idan ba ku tuba ba to Allah saura kiris ya canza mata sama da ku, kuma ya garwaya masa maza da ya garwaya masa ƴan mata da kuma zawarawa. To a wata riwayan Sayyidina Umar din ba wannan din ya kawo ba, ya kawo cewa lokacin da shugaban munafikai ya mutu, shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, lokacin da ya rasu sai manzon Allah yana son ya yi masa sallah. Manzon Allah ya tashi zai je masa sallah, kuma shine shugaban munafikai.
To shine Sayyidina Umar ya kange manzon Allah, ya ce, ya manzon Allah, yanzu za ka yi wa wannan kafirin sallah? A tusalli ala hadha al-kafir munafiq ya Rasulallah? Ya manzon Allah, yanzu za ka yi wa wannan munafiki, wannan kafirin sallah? Sai manzon Allah ya ce, ihan anka ya ibn al-Khattab. Ya ce, barni ya kai dan Umar, dan wato ya kai dan Affan, Umar ibn al-Khattab, ka barni, ka kame daga ni, ka ƙyale ni, ni manzon Allah ne. To shikenan bai daɗe ba, shikenan sai ga aya ta sauka. Allah yana cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Idan wani daga cikin munafikai ya sake rasuwa, to kada ka je ka yi masa sallah, kada ka tsaya a kabarinsa da nufin yi masa addu'a, balle ma ka sallace shi ma tukuna, kar ma ka sallace shi, kar ka je kabarinsa ka tsaya ka yi masa addu'a. To Imam Ibn Kathir ya ce wa hadha isnadun sahihun aidan, ya ce dukansu hadisan duka biyu sun inganta, da na farko da na biyu duka sun inganta. To lura cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan gurin insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله.